Ga iyayen da suka zamo nagari.
Usuli ya ta gari abin duba nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari. Usuli ya ta gari abin duba nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari. Usuli ya ta gari abin duba nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari.
Tarbiya na yi nazari usuli ne na gari, auren mata ta gari ko gaye na gari.
Wanda ya dace uwa ko uba na gari, wannan ya zan fitila ta haska kowa a gari. Usuli ya ta gari abin duba nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari. Uba ke duba uwa da shirin yin takawa, saurayi ya ga budurwa da tufafi na ƙawa.
Abin da ya dace yayi ya duba hali na gari, usuli shi aka dubawa agun ya ta gari.
Usuli ya ta gari abin duba nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari.
Tarbiya na ga uwa, uba koyo nutsuwa, da kula ba makawa gare su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Hajiya, ko da zuwa.
Wanda tashi kan ga ɗaki can a buɗe.
Hajiya.
Na'am.
Yaya?
Ya kake wata wani kalle-kalle? Ita muka zaɓa maka ni da abbanka. Aka ɗauro aure shine yanzu na kawo ta.
To amma Hajiya, ai da kun bari Hajiya na zaɓi wacce zan aura.
Zaɓin iyaye ai shine zaɓi. Eh? Kuma usuli muka bi. Tunda yarinyar nan kinin mu ce, kai ma mai ɗaura mata aure ne ko babu wannan. Saboda haka muka bi.
To za je an ɗaura auren kenan?
A'a. Ba ka ganin har da sabon akwati. Komai mun ƙare. An ɗaura aure an yi komai kawai yanzu mata ce na kawo ta.
To amma Hajiya, ai da
Kaga matar ka dai Ubangiji Allah ya karɓi kayansa ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. Ƴaƴanka da suke guri na idan suka yi wayo sai in dawo maka da su. Sun yi wayo sun data sai in dawo maka da su. Ka daina ma zance, ka kwantar da hankalinka. Wannan mata ta kirki ce wannan yarinya.
To. Accountant. Accountant, me ya faru?
Wallahi mun ci abinci ne da kan hanya.
Haƙurin da nake ciwo ne? Abincin ne kenan, abincin ne ku?
Ba ruwan nan.
Jin mai ka ruwa mana. Accountant. To sai gobe na zo office. Ka bar wurinka da takardun ka ba.
Ya Jummai! Jummai! Me haka?
Da aka yi me?
Don wulaƙanci na gaya miki nace da ke abokai na zo su ci abinci a gidan ga akauntun na kira da waya su zo su ci abinci kuma kamar zauna abinci haka mara daɗi ba tsari ba komai.
Kai haka dame ni da Allah, an ce maka ni kuku ce ko ni kuku ce.
Ke kake murshi kunya kin ji ko?
Rashin kunya da fitsara bajinta ne wanda isa shi ke fi da nashi fili.
To na ga alama. Wato na ga alama saboda ke ba fara samun kikunci a cikin gidan nan ba. Shi yasa wato yake irin wannan wulaƙancin ko? To zan bubbuke ki a cikin gidan tukun kan wannan abincin tukun. Kina ina fito daga cikin ɗaki. Assalamu alaikum. Ke Jummai. Me haka?
To kuma ina bacci na kawai suka zo ka yi min ihu.
Dan Allah duba ki gani. Duba ki ga falon nan. Na shigo na yi sallama na shigo amma ko ki ma yi magana.
Da ni a gurin ni ce maka aka abin da aka kada da kai kenan, kowane aiki sai ka ce ni zan yi, ni ba zan yi ba.
Ikon Allah. Yanzu ke ko kunya ba kya ji? Ko kunya ba kya ji na shiga cikin ɗaki na ga duk kaya a rikice, duk share ba wani shara ba komai jibiya da kika wannan wajen. Kuma wannan kayan yau kwana 3 kenan a jikinki ko canza biki ba?
To ni wahala canzawa nake ji ko?
Wahala?
A'a. Ina bacci na mai daɗi har da mafarki kuma shine aka zo ka tashe ni kuma ka min ihu.
To ikon Allah. Wannan kushi ɗan yaji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Barka da zuwa.
Na gaji.
Barka da zuwa.
Ya aiki. Lafiya dai ko jikin ne?
Ai lauya wato in dan magana jiki ne ai da sauƙi. Yanzu lauya a ce kamata kamar mu sai ka ce wani ɗan ƙaramin yaro a ce mata da zan aura ma wai sai dai a zaɓen mu. Sai dai a zaɓen mu a ce wai za a kawo min gida ni ba za a bani ba kenan ni in zaɓa da kaina. Ni ne bai kamata fa a ce na zaɓi wacce nake so, na auri wacce nake so, na je na lalubo wacce nake so a koma ina ne. Amma kamar ni da matsayina da komai kuma ba ƙaramin yaro ba sai a ce wai shikenan kuma ni aure za a yi a kawo mace gida. Haka ake yi.
Ai ka san iyaye su gani suke duk shekarun da muka yi kamar har yanzu ba mu da wani wayo ko kuma dole sai an nuna mana wani abu da ya dace.
To amma lauya ai ya kamata dai a ce yadda ya kamata a ce dai ni an bani dama. Yanzu kai ka san lokacin da ɗaura aure?
A ban sani ba.
Ka gani?
Ai duk labari muka ji.
To kai baka sani ba, ni ma fa ban sani ba. Ɗaura auren aka yi kurin aka zo aka kawo ita gida. Abokai da yawa gaba ba wanda ya sani. Ba wani wanda muka zo muka yi farin ciki muka yi muna tare da su kawai kowa ji kawai an waye gari ina da mace a gida.
Ai ko sai tashi muka muna mamaki.
To ni duk ba wannan ba ne da ni. Lauya. Ai kaga in dan magana wa ya ɗauro mun aure an kawo mun. Wannan wani abu ne mai wucewa. Ba wani abu ne za a zo a daga hankali. Na ji an ɗaura mun aure an kawo mun mace. Amma lauya ba abin da ke daga hankali da matan nan sai kasantarta.
A wannan mun gani ai.
In ɗauki waya in buga in na waya gidan. In ta tashi yadda za ta ansa waya ɗin ma yadda ka tana magana. Jummai! Ha? Jummai! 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 Ha? Ha? Ke Jummai! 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 Ha? Me haka?
Me?
Ba kya ji ina ta kwana miki kira ashe ke ba kya ma cikin gidan ma kina da wajen ki?
Eh ba nan.
To daga ina ke?
Daga makota, makota na shiga.
Makwabta?
Eh.
To ga yaron wanda ya baki izinin ki fita ki je ki shiga makwabta.
Au. Zuwa makotan ma sai miji ya bani izini? To. Ana kawai in na ga damar fita fita zan yi kuma an jima ma kasuwa za ni.
Kasuwa?
Eh.
Kasuwa?
Eh.
To uban waye zai baki izinin zuwa kasuwa?
Eh sai an bani izini? Ka gani fa ba miji Wani izinin zuwa wani guri ba. Idan ina son fita kawai zan fita. Yawwa. Ehe, ba wani ka ce wani zai zaka bani izini. Ko ka dawo baka same ni a gida ba, to na tafi kasuwa kenan.
To. Eh, lalle. Lalle.
Mi wasan ƙasa muna yarinta, yanzu ko mun ɗago muna soyayya.
Mi wasan ƙasa muna yarinta, yanzu kuma mun ɗago muna soyayya.
Ranar biki ake sa kaya, sallah a yanka ragon layya, in an haifi ɗa a goya baya, ya duka za ta bani kyautar ɗinya. Insha.
In damuna ta sake tsayawa, sannan ruwa yake jiƙa kowa. Lemar ka za ka ban in fakewa, soyayyar ma'agaza ba sanya.
Karki min fari akwai ni da tsoro, rannan kin kasa na fada a soro, har an ya sa a yankan toro, dan kin san ni akwai alkunya.
Takalmin ruwa yana sa ƙunji, kakata ta bani kyautar kaji, zan kawo gida na bawa yaji, fata na na je bikin Shamsiya.
Mi wasan ƙasa muna yarinta, yanzu ko mun ɗago muna soyayya. Zance gare ni ba na ƙarya, suna na gidanmu baya ɓuya. Aiki gare ni ba na sanya, goshin arziki akan soyayya.
Fata na da ni da kai mi aure, ranar biki na fesa turare, matan gidan mu sai mun jere, ranar sai farin cikin soyayya.
Kin faɗi gaskiya gurin zance na, kafin biki ake sa rana, sannan a farfaɗawa juna, zance na ki ji shi ba jayayya.
Ƙaunar ka bani san na ajewa, domin kwa bani shakkar kowa, ka san ni akwai ni da baiwa, fata na mu ƙarfafa soyayya.
Mi wasan ƙasa muna yarinta, yanzu ko mun ɗago muna soyayya.
Mi wasan ƙasa muna yarinta, yanzu kuma mun ɗago muna soyayya.
Babban Ventures again with another sensational movie, Badar.
Wato na zo nan ne ina jiran wani aboki na mun shi za mu haɗa nan.
Eh.
To kuma sai na ganki.
Allah sawaki.
Wallahi. Shi wannan ya kuke da shi ne?
Oh, wana ne.
Abin da sa Maryam ce gana kasa yin haƙuri har sai na zo na same ki. Gaskiya tun da na zo na tsaya a can, na ga tare da shi, amma sai nake jin kawai ya kamata dai kan in bar nan to mu gaisa da ke.
Allah sarki.
Kwarai da gaske.
To na gode.
Gaskiyar magana Maryam ki kwanta mun a raina.
Ko?
Gaskiyar magana.
To na gode.
Kuma a sauran maganganu da kuma cikakken bayanin da ya kamata in miki, sai kin yi muku kwatancen inda zan same ki, na zo mun tattauna sosai da sosai kafin wani abu ya wakana.
Eh. To shi.
Eh.
To yanzu abin da za a yi
Ke?
gobe ka same ni a nan.
Eh. Ok, a nan?
Eh, sai in baka yadda za ka yi.
Ok. To, ba amma baki da nisa da nan unguwa.
Babu nisa gaskiya, nan bayan layin.
To alhamdulillah. To kamar wani lokaci ya kamata in zo gobe?
Kamar yanzu za ka same
Kamar this time. Ok. To da Allah ki gaida mun shi yayan naki.
ni. Zai ji.
Eh, ki gaida mun shi da kyau.
To na gode.
So a wankan zan zo fa.
To ba wani abu.
Eh, to Maryam zan zo.
Sai ka zo.
Eh.
Usilin ya ta gari abin duba nazari, usili na ga iyayen da suka zamo nagari.
Usili ya ta gari abin duba nazari, usili na ga iyayen da suka zamo nagari. Usili ya ta gari abin duba nazari, usili na ga iyayen da suka zamo nagari. Usili ya ta gari abin duba nazari, usili na ga iyayen da suka zamo nagari.
Tarbiya na yi nazari, usili ne na gari, auren mata ta gari, ko gaye na gari.
Wanda ya dace uwa ko uba na gari, wannan ya zan fitila ta haska.
Ni kin san abin da yake dame na? Wasu irin halaye ne da mijina kawai ya canza yanzu a gidan nan. Kin gani baya saurara ta, ni baya cin abinci na. In ya fita ba zai dawo ba sai tsakar dare sai na yi bacci. Na rasa dalilin da yasa yake wannan abu.
To, ƙarshen ki ya zo make.
Ƙarshe na zo kamar yaya ƙarshe na zo?
Ai gaskiya nake gaya miki ai. Kin san ba kya masa girki, ba kya zauna a gida, kuma ba kya kula da gida.
Kika tsaya, tsaya dakata, dakata.
To ki shirya.
Ni fa shawara nake son ki bani ba ki zo ki riƙa min wani tsari kina gaggawa maganganu ba. Na ɗauke ki a matsayin masoyiyata kuma ashe ba haka ba ne ba sai ki zo kina cewa wannan bana zama a gida bana girki bana wane ne?
Ai na san ba za ki ji ba, shine nake gaya miki yanzu. Ai ba kya jin shawara ta.
A to haka ne? To kin ga dama ta kika aikin ki aka ko? To tashi sauka lafiya. Shi tashi ki tafi.
Ta, sai an jima.
Eh, jima da yawa. Je ki can ki karata. A'a, haka kawai? Ni na ɗauke ki a matsayin masoyiya ta ƙawata ashe ba haka ba ne za ki zo ki ga mun wai bana zama a gida. Yo, buhun fulawa aka ajiye a gida? Haka kawai da ƙafafuwa na ba zan yawo ba? Yawo yanzu na fara yin girki kuma ba lalle ba ne sai ran da na ga dama zan yi girki. Ehe, wanki ma ni ba lalle ba ne in yi wanki. In ba na sa kaya yayi kwana 3 a cikina ina ruwan ku dame ni.
Maryam, kada ki damu, wannan auren ki je ki yi shi.
Na'am. Mhm.
Kuma in dai za ki riƙe wannan abin da muka yi magana a kai da ni da ke da Umma, to ki tabbatar cewa za ki aiwatar da shi.
Mm. To shi kenan.
Idan kika yi haka, mun kin gama mana komai.
Gaskiya.
Wannan auren da kika yi mu ba wani abu ba ne ni a gurina. Kin gane face wani sinadari ko kuma wani makami ko garkuwa da za mu taso wani abu.
Eh. Amma za ka dinga zuwa ko?
Kin san dole ne yanzu gidanki.
Ke Jummai? Jummai? To, ni zan fita. Kuma za a wani fitar da zan yi tafiya sai na dawo.
Tafiya?
Da tun jiya da daddare baka gaya min za ka yi tafiya ba, sai yanzu kawai da sassafen da ka zo ka ce mana wani za ka yi tafiya?
Ki kake mutane hauka mana. An ƙya gaya miki. Ke ce mijin ko ne mijin? Dan mai sai je da zan gaya miki yanzu na ga mun gaya miki.
Kaga tsaya. Duk wani take-taken ku, wani kulle-kullen ku, ka fita gida ba za ka dawo ba sai tsakar dare, to duk na san me kuke nufi. So kuke kai da Hajiya ku sake kawo wata mata gidan nan ko? To ba ku isa ba.
A zancen banza kenan. Nace zancen banza kenan. Ke ba hajin miji ta kawo ki ko na kaki?
To da saka ni me yasa baka kore ni ba?
Uwa ce.
Oh.
Uwa ce. Saboda haka yanzu in mata sa na kawo wata ko ta ce za ta kasa ki kawo ta don ta kawo ta. Hauka kenan.
Ba matar da za ta zauna a gidan nan. Ka jira eh.
Haka kika ce? Yanzu sai haka kika ce?
Eh.
To za mu gani. Na kuma gaya miki yanzu tafiya zan yi, zan je in dawo, kuma in na tashi dawowa da wutan, in na dawo da wutan ke kuma sai in ga abin da zaki.
Yo mata duka? Ai sai mata tsinan nan duka. Yo me zan mata kuwa?
Yawwa. Ina wannan yarinya?
Amina? Amina? Taho amin taho. Ana nan ana ta karance-karancen da aka saba ko?
Wai kin ko gaya yarinyar nan mun yanke shawara za ta koma gidan yayanta?
Ban gaya mata ba, sai dai yanzu ka gaya mata, ka san ni ba son tafiyar tata nake ba.
To, Amina, mun yanke shawara ni da babaki. Za ki koma can gidan yayanki ki ƙarasa karatunki. Saboda haka abin da nake so da ke, abin da kika san za ki ɗauka duka ki ɗauka, shikenan.
Ki je ki fara shiri. Tafi da waɗannan kayan. Ni ba a san raina ba yanzu, ba gashi kin wanke min ba na kwashe? Eh, yanzu ko in kika tafi waye zai min? Sai dai in yi shara ta wanke wanke na ni zan yi.
Ni abin da nake so da ke. Maganan nan ta aure da kuka shirya, ni fa ban yarda da ita ba. Sam,
Ba ka son sa ne? Shi yasa ba ka son yayi aure?
ai wannan da kike cewa dan bana son sa, shi isa nake kin wannan aure. Ai son nasa ne ma ya jawo nake cewa ban yarda ya auri mace mara usuli ba. Ai usulin mace shine ingancin aure. Wa ya san usulinta? Haka kurin san rai.
Ka ga ban tare lumfashinka ba.
To,
Ko ma dai ka kwantar da hankalinka kamar tsimma a randa a yi abin nan lami lafiya. Amma ko kana so ko ba ka so, aure kamar an yi an gama.
iye?
Ƙwarai kuwa.
Wato ni kike gaya haka? Ke yanzu ke ce gidan, ke ce mijin, ni kuma ni ne matar. To wannan aure in dan ta san raina ne ba za a yi shi ba. Dan ku ban yadda ba a yi auren da ba mu san usulin matar ba, haka kurin rana tsaka a kama na tsintacciyar mage. Ba zai yiwu ba. Ba ku san abin da kuke yi ba. Ya kamata in mutum zai yi tunani. To amma ku je ku yi. Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Duk abin da ya faru kar ku yi kuka da ni, ku yi kuka da kanku. Ba ruwana.
Ai ka ji Hausawa sun ce shan koko ɗaukar rai. To ita ya gani yake so a ƙyale shi mana.
To wannan shine kokon, to ku je ku sha. Ni dai in ta san raina ne, wannan kokon ba za a sha shi ba. Duk ɗaukar ransa. Amma tun da kin ce haka ku je ku yi, ku ƙarata. Mai rabon shan duka kuma sai ya sha.
A yanzu da kai dai bari kawai.
Eh.
Ka san na gaya masu da kai zan je ƙauye. To na je.
To.
And ka san abin da ya faru?
A.
Wai da na je ƙauye.
Eh.
Ka fahimta? Ni na je, amma kuma shi baba kawai sai ta taso da wasu maganganu akan maganar yarinyar da nake so zan aura, Maryam.
Eh.
Shi kawai a'a, shi abin da ya dage akai ya tsaya akai kurun ba zan aure ta ba. Na ce a na yi bayani cikakke, sai ce to shi abin da yake so ni ba zan auri Maryam ba tukuna, dole sai an san usulinta.
To. A wato su iyaye suna la'akari da lokacin da kafin a haɗa aure Sai an san wace ce yarinyar, waye ubanta, waye kakanta, a ina ƙauyensu yake ko gari, ko ma surkukin daji ne a ina ne.
Alhamdulillah.
Eh, iyayenmu da kakanni.
Lokacin zuwa kace. Wannan da ne ake tawar binciken sai an samu wani usuli na yarinya ko na abu.
Eh,
Maryam,
Na'am.
kin san abin da ya sa ni kirawo ki?
A'a.
To na kira ki ne ba don komai ba saboda miki nasiha akan wannan auren da zaki. Kin gane ko? Kin ga gidan da zaki je yana da mata. Saboda haka ina so ki bi matan nan sau da ƙafa, shi ma ki bi shi. Duk abin da ya ce ki masa, ki masa. Duk wani abu da kika san zai tada hankalinsa ko ya ɓata ransa, kar ki masa. Ki kwantar da hankalinki. Sannan kuma maganar nan da na gaya miki kar ki manta da ita, ki riƙe ta.
To Umma. Na gode Umma, daman shi zaman aure zaman haƙuri.
To dama abin da nake so na gaya miki. Amma fa wannan magana ki tabbatar kin riƙe.
Usilin ya ta gari abin duba nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari.
Usuli ya ta gari abin duba nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari. Usuli ya ta gari abin duba nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari. Usuli ya ta gari abin duba nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari.
Tarbiya na yi nazari, usuli ne na gari, auren mata ta gari ko gaye na gari.
Wanda ya dace uwa ko uba na gari, wannan ya zan fitila ta haska kowa a gari.
Ha.
Sannu da zuwa.
Yawwa, a to ga ina zuwa. Kin ga wannan? Wannan naki ne. Sai mu je daga ciki.
Abin da ya dace ya duba hali na gari.
Allah ba zan yadda ba, ni ba za a bani kuɗi, ya za a bani kuɗi, ba za a bani ba.
Nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari.
Tarbiya
Lafiya?
Tafiya zan yi.
Haba, me yasa kuma zaki bar gidanki?
Ni kin ga Ladi, ba zan iya ba, wulaƙancin da ake ma a gidan nan ya isa, gara in tafiya ta kawai haka kawai sai in zauna ana wulaƙanta ni sai ka ce wata baiwa. Tafiya zan yi wallahi.
A'a, a'a, ki haƙuri da Allah, ki haƙuri da Allah.
Wallahi ba zan banni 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 kawai banni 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 banni.
A'a, a'a, dawo, dawo da Allah.
Usuli na ga iyayen da suka zamo nagari.
Na ƙaru na samu ƙarin ɗaki.
Nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari.
Zaman banza da
Nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari.
Tarbiya na yi nazari, usuli ne na gari, auren mata ta.
Hello? Eh? Hello?
Maryam, me haka? Na ce da ke me haka? Wani haukan banza haukan wofi ne wannan.
Kamar ya ban gane ba.
Sai shanu nan za ki hauka. Zan buge ki a nan gurin ba.
Hey!
Saboda menene yasa za ki je ki ɗauki yara ki je ki riƙa tura tallan fiye wata?
Canji suke kawo mu.
To ki canjin me? Canjin ba za canjin wofi. Da abin da ake miki ke wato ba ki gani har kina magana wani canji? To ki ba hankali. Wallahi ki ba hankali, in ba haka ba zan sallame ki da gidan akan wannan yaran. Kin gwada nake zuwa tallan fiye wata ko?
Kin ga wannan yaron da ke ɗora tallan wata, to sun fi komai muhimmanci a wajen a rayuwa.
Allahu.
Wannan yaron kuma da yake gani shine wanda zai zama magaji na, ko ina rayuwa ko ba na rayuwa, shi ne riƙe gidan nan. Ki ba hankali, ina gaya miki. Ga wani ki wani wuri.
Wato in na faɗa miki mutumin nan abubuwan da yake min a gidan nan har ya fara isa ta. Wai dan na ɗaura yaransa talla su je su yi min tallan fiye wata shi kenan. Da mutumin nan ya dawo idonsa ya jajawur. Ya dinga bala'i a gidan nan ya dinga masa. Ni ban ce masa komai ba dan kan ya buga. Tsabagen masifa mutumin na sauran kaɗan ya sake Allah ne ya kiyaye.
To wai ke kin manta da na gaya miki dama can wa'annan 'ya'yan sun fi ki mutunci, sun fi ki daraja a wajensa?
Kina gurin ne? Ni ma hakan ya ce min. Ya ce shi yaran nan sun fi ni komai a gare shi. In ba haka ba sai in fita in bar masa gida. Har ma ca wai yaran nan shi za su ci gadon sa, shi yasa shi baya son su dinga wahala.
Au! To mu je.
In ban faɗa miki.
Mu je.
Ai mutumin nan na rasa yadda zan yi.
To ai ina ga kin san yanzu abin da za a yi.
Lalle.
Salamu alaikum.
Ai na gaya miki za a tafi da ke. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amina?
Sannu, anti sannu.
Yawwa.
Sannu da zuwa. Ya gida?
A gizo?
Lafiya lau.
Yawwa. Yawwa. Yaya Amina?
Na'am.
Kin shigo kin karaso lafiya ne ko?
Eh.
Madalla. Gidan lafiya kuma ko?
Lafiya lau.
Yayi kyau. Amma dai ina fata ba wata matsala.
A ba.
Yawwa. To yayi kyau. To ga ɗakin ki nan. Wato kafin ki zo na sa an gyara ɗakin, an share da an shirya komai da komai. Saboda haka yanzu ciki zaki shiga ki ajiye kayan ki ki huta. Kin ga ai nan ya fi kusa da makarantar ku ko?
Gaskiya.
Yawwa. To saboda haka in Allah ya lokacin da zaki tafi makaranta sai in sa driver ya kai ki. In kuma baya nan sai in je in kai ki da kaina. Har Allah ya sa dai ki gama karatun ki.
Amin.
Ai yayi ko?
Yayi.
To madalla. To tashi ki shiga.
Sannu anti. Alhaji, gaskiya abubuwan da kake yi a gidan nan baya dacewa. Tsakani da Allah, saboda me ko sanar mun ba ba za a kawo mana wata bare cikin gidan nan, gaskiya ba zai yiwu ba.
Ke, ki dana ki mutane baki kin ji ko? Wani hauka ne wannan? Amina ita ce ba ne?
A to tunda ba a cikin gidan nan take ba ya bare.
Ba na so sake ji wannan magana ta fito daga bakin ki. Wani ai hauka ne. Kanwata ki ce ita ce ba ne? Kanwata ce fa. To Amina ta zo nan kenan. Kuma a nan za ta zauna, a nan za ta gama makaranta, a nan kuma za ta yi rayuwarta. In sake ji kuma kin kama magana banza magana wofi.
Wanda baka haƙuri.
Na dai ga miki hankali wallahi.
Daga shawara.
Ba na so kada sake ji.
To.
Hauka kenan. A tashi a kamo ruwan sanyi.
Ba ruwan sanyi.
Sai ruwan me?
Sai na randa.
A je a kamo ruwan da zan sha a haka. Hauka kenan.
Jọ gba ken baba tẹ́ mẹ́kí mẹ́tán ẹ dàbí ọjọ́ nínú fún wa ní tí ó bìta. Ayi gwa ye ma sha yin wuna ibi. Oye.
Wannan yaran tallan fiya wata. Kuma kin san baban su ya hana. Wai me yasa ke haka nan wai? Eh? Ba ki da tausayi? Ba ki da tunani ko me?
Ya ne kike? Ke Saboda na tura yara tallan fiya ta za ki shigo min gida ba sallama? To kake kuma. Daga yau sai yau kake kuma shigo min gida ba sallama, kin ji ko? Yaran nan ne nake da iko a kansu, kuma abin da na ga dama zan yi da su, saboda haka babu ruwanki. Kin ji ko?
Ni dai na gaya miki, in dai ina wannan gida ba za ki ƙara tura su tallan fiya wata ba. In ba yaya ba wa zai aure irin ki?
Ai gwanda da kika ce in dai kina gidan nan, kamar kin san ko a yau ɗin nan zaki bar gidan nan. Yarinya sai tsayi babu tunani. Ni zaki ta ruƙu sosai. Za a cire mata igiyan wuyanta.
Wata ina ne? Amina! Amina! Zancen banza kenan. Shi ne wato har ma kika tsaya mata tukuna suna kira ki so uku tukuna zan za ki fito. Don wulaƙanci ko? To abin da nake so da ki, tunda abin da yake ya zama lalata ce, to fita zaki ki tafi can gida, ki je can ki musu lalata a can gurin. Ina gaya miki. Ko ki abin da gaya miki ba ne, na ce fita.
Da na yi mata ba kawai magana ne fa.
Ke taki to shi kenan, to yi surutu, yi surutu, ina jinki. Tunda ke zaki magana ko, to saki surutu yanzu ina jinki. Haukan banza kenan, haukan wofi. To na gaya miki, ya tashi zaki ki tafi can gidan, ki je can gida ki musu haukan a can, kuma ni in na samu dama in biki a can miki dukan tsaye zuwa ga abin da za a yi. Hauka kenan. Ina zuwa. Za ki mutu wulaƙanci a nan gurin? Ungo ungo. Kina tuba yana zuba haka zaki mutane wulaƙanci. Ɗauki. To kama hanya, kama hanya. Tashi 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 tashi. A ba za ki tafi kenan. To zauna. Zauna. In baki minti ɗaya in ga zama zaki ko ku tafiya zaki. Eh, in baki minti ɗaya in ga zaki zauna ko ku tafiya zaki. Hakin banza aikin wofi kenan.
Matan mai gida, ka dubi uban kuɗin nan da ka ba wa yarinyar nan, za ka sa yarinya ƙarama ta raina ni cikin gidan nan ko?
A ai kuɗin mota ne da bata dama.
Kuɗin mota? Uban wannan kuɗin? Kuɗin mota? Ni da kai ba magana.
Na shiga uku. Na shiga uku. Yayana mutumin kirki ne. Amma tun da ya auri wannan muguwar mace duk halayen shi sun canza. Gashi ya kore ni daga gidan shi ba tare da wani laifi ba. Amma na san ba cikin hankalinsa yake ba. Iyayena ƙarfinsu ya ƙare. Wa zai taimaka min yanzu? Wa zai taimaka min yanzu? Kuma gashi ba ni da ƙoshin lafiya. Wani irin rayuwa ne wannan? Wani irin rayuwa ne wannan?
Yaran nan sun rasu. Sun rasu? Sun rasu Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, wai me aka yi ne tukuna, ya aka yi haka?
Daga dawowa daga makaranta na zuba musu abinci suka ci shi kenan.
Wannan abincin suka ci?
Eh.
Kai, Maryam, maganar da duba. Ki ci abincin nan Maryam, duk inda aka yi, akwai guba Maryam a cikin abincin nan. Ya za a ce yara daga cin abinci shinkafa ce ba, ki ce sun mutu. Maryam, ki ci abincin nan ko ma haɗa ki da hukuma domin ta ɗauki mataki a kanki.
Yanzu Alhaji, a dube ni, ce ni na kashe yaran nan. Me suka yi min? Alhaji, na ga yaranka yarana ne. Me za su yi min na kashe su? Amma shi kenan. Ba komai.
Na mace zo. Alhaji. So ki kaɗan da gidan ya Alhaji. Mutane ma suke Wani ai wani ɗan
A yi bincike. A'a Alhaji, wasu Alhaji, Alhaji ina zuwa ka yi bincike.
Kaɗan da gidan Yaran na wasu mutu.
Bincike ne ta ai ba.
Kuma zan karɓi kaɗan da gidan.
A'a Alhaji.
To bari ga ma wani abu. Ka saurare tukuna.
To Alhaji.
Ka fita daga cikin gidan nan. Da kan ƙara ka cikin ramin. Na kore ka.
Na Hai, Ya
Na kore ka. Tashi tashi. Ba ka fita ba. Fita, fita ka bani waje. Fita ka bani waje. Fita daga cikin ɗaki na naka. Fita ka bani waje. Ka ga iska ba mutunci. Yaran na su mutu kuma da ka zo ka ɗan da iyali na. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kuma ba kuka zaki bi. Wai da zan je tukuna, da zan je tukuna. Ina zuwa.
Ya za a yi a ce ‘ya'ya biyu sun mutu, ƙanwarka ta rasu. Eh? A ce ba wani abin da yake faruwa a nan gidan. Sannan ana cikin wannan ɓacin rai har Maryam ta je biki, kana kallo kana ji kana gani ba a ce wani abu ba.
To ni Hajiya, ni abin da nake so ki gane. Ai wannan yara sun riga sun mutu. Kuma ba abin da ya kamata mu ya faru tsakaninmu da su banda kawai mu musu addu'a. Kuma Allah ya tuba, ai wannan kaddara ce ai kwana ne ya riga ya kare. Kuma yanzu Hajiya sai a zo a riƙa yin magana kuma ana sako Maryam a ciki, ita yanzu me ta sani?
Ni ka bari, kana jin abubuwan da take cewa ai ni tun da zancen haka ne ni zan bar gidan nan. Tunda ba ni na kashe su ba, ko ni na kashe su.
A a to
Zan bari na ta dinga ɗaura mun shari'a. Ni na ɗaura mun
Ta ga nono fari, ta ga nono fari, eh ta je.
a Maryam. A Hajiya, Hajiya, a Hajiya, haba Hajiya, haba Hajiya. Ya zaki ce ta je kuma? Maryam, abin da ke so da ke. Nan gidan mijinki ne, saboda haka gidanki ne. Yau Allah ya tuba ko mutuwa ne a gidan nan, ke ce zaki gaji gidan nan ba. Saboda ni ki kwantar da hankalinki kurum. Kwantar da hankalinki. Ba ta ganin wasu matan ai duk mutum ne arziki, duk matan kirki ya kamata ce tana gidan mijinta a zaune ba wata tana yawo gidajen mutane ba.
Da ni kake gaya wannan magana. Lallai ba shakka sammatacce, eh mallakakke, wato an shanye ka ko? Shi ne kake gaya min in zauna a gidan na mijin. Allah ya sa yana da gida. Kai kafi kowa sanin mahaifinka yana da gida. Tunda ciki aka haife ka ciki ka tashi, yanzu ne har kai gidan da zaka gaya min haka. Saboda wannan
A'a.
zaka gaya min haka. Ni kake gaya haka.
To ai ni ba wani abu na ce ba.
Na tafi gidan nawa mijin da kake min gori kuma zan gaya masa.
Ni ba wani abu na ce ba. Ni ba wani abu na ce ba.
Jiya kin je kin dawo. Kin zo kin zauna min kin yi zugun.
Biki ce mun komai ba, ya aka yi?
Dole in yi zugun malam, abin da ya fi zugun ma sai in. Jiya ai kaga da zazzaɓi ma na kwana. To takaici ne da baƙin ciki da aka gasa min. Shi ya sa ni wannan ciwon. Ai wulaƙanci ɗaya bayan ɗaya jiya an yi min a wannan gida.
A gidan ɗan naki?
Ƙwarai da gaske.
Ayyo Allah.
Ta wanke ni tas.
Ita matar.
Har da cewa za ta tafi, na ce ta tafi ba, ya ce a ya zan ce matarsa ta tafi, yaya zan masa haka? Sai ya ce min ai duk matar arziki yanzu tana gidan mijinta.
Ke yake gaya haka?
Ni yake gaya wa haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da bakinsa yake gaya min haka.
Wato shi da kansa ya gaya miki haka? Ya daka ta matarsa?
Ah, ya zama raƙumi da akala.
Ke ma nan ai ni kin mai da ni raƙumi da akala. Ba sai yanda kike da gidan ba. Lokacin a nan nake gaya miki za a yi auren nan, nake cewa a tambaya asalin yarinyar nan. A tambaya asalinta, kika ce wai sai an yi auren nan. Ko ina so ko ba na so, yau gashi. Gwandama da Allah ya sa suka miki haka. Alkur'an na ji daɗi. Da suka yi miki haka, abin da kika yi min ne Allah ya fara saka min.
Ba wannan zance nake maka ba, magana nake maka ta kayi haƙuri, ka yafe min. Tunda abubuwan da ka faɗa na sa ƙafa na take, shi yasa haka ya faru. Amma ba zancen haka ba, ya zan yi mai da kai raƙumi da akala ba, raba ka da ƴan uwanka ba, ba ka da danginka ba. Eh, mahaifiyarka mahaifiyata ce, amma ka tuna da wannan da ba ta son kowa sai shi?
Ai kun sa kafa kun ga zurfin ruwan, inda daɗi in ma ba daɗi. Kuma tsantaccen mage ba ta mage. Abin da kika yi min ya za ya manta? Ni me za ki gaya min? Ai kin gama da ni. Allah ya sa ma a lokacin da kika yi min ba mutane.
Malam, malam, wannan magana da muka yanzu, malam, jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku taimake ni jama'a, ku te. A'a. Salamu alaikum. Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ina Alhaji ne?
Yana ciki amma gaskiya bacci yake.
Allah ki gaya masa abbansa bayan da yake ba da lafiya.
Bacci yake ajiya gaskiya.
Ki haƙuri. Ki je ki gani ko ya tashi.
Na faɗa miki na ce bacci yake kuma ban son tashe shi gaskiya ransa ya zo ya ɓaci ba zan iya ba. Amma ga 500 ɗin nan. A siya masa Panadol kafin ya tashi kuma ban manta ba in faɗa masa. Gashi. Gashi.
Salamu alaikum. Hajiya, dama ta kan ga miki Alhaji ya rasu.
Ya rasu.
Ya rasu.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai ja. Wayo wayo wayo. Kai ja. Kai ja.
Falon gidan nan yayi yawa wallahi. Ta shigo min gida tana ɗaki. Wallahi na kashe shi.
Usilin ya ta gari abin duba nazari, usili na ga iyayen da suka zamo nagari.
Usili ya ta gari abin duba nazari, usili na ga iyayen da suka zamo nagari. Usili ya ta gari abin duba nazari, usili na ga iyayen da suka zamo nagari. Usili ya ta gari abin duba nazari, usili na ga iyayen da suka zamo nagari.
Tarbiya na yi nazari, usili ne na gari, auren mata ta gari, ko gaye na gari.
Wanda ya dacen uwa,
Ka dubawa agun ya ta gari.
Usuli ya ta gari abin duba nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari.
Tarbiya na ga uwa, uba koyo nutsuwa, da kula ba makawa, gare su yayyo fatawa.
Sannan fata na gari gun iyaye suka yi, usuli nan ya ka taso ga mahaifa na gari. Usuli ya ta gari abin duba nazari, usuli na ga iyayen da suka zamo nagari.
Maryam,
Ina wuni?
daga ina ki a cikin daren nan? Ba ta ganin lokaci yanzu ka duba ƙarfe 11 dare ya wuce.
Umma ce na daɗe a gurin.
Anyway, ita Umar ba san cewa kina da aure ba ne?
Na sani.
To, abin da zan kasa kwanciya bacci ya sai da kika dawo. Ina son san da ke cewa gobe da sassafe zan yi tafiya. So ke ma sai ki tashi da wuri ki shirya mu breakfast.
Yanzu for how long zai dawo?
Na riga na faɗa ma, na ce ba yanzu zai dawo ba. Sai ya kai wajen 10 days ɗin kafin ya dawo.
Dan Allah, ki ce yanzu za mu samu ample time da za mu bararraje.
Sosai kuwa. Mu sakata mu wala. Baka tambayi bebin ka ba.
Ok, sun san in na ganki manta nake da baby ko wani abun a duniya.
Wallahi na yi missing ɗin mata.
Salamu alaikum. Maryam.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Wana ne.
Ai to, ah, ina gajiya.
Eh.
Na gaji.
Lafiya, zauna, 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 zauna. Yawwa.
Ya gari?
Wallahi alhamdulillah. Ya jama'a.
Wallahi lafiya nan. Ai tun da na zo dama ina so mu gaisa kuma in gaisa da yar uwata, sai aka ce da ni kuma ce tafi kayi tafiya.
To, Allah sarki. Ai na yi tafiya, Allah da ikonsa kuma sai tafiyar bata yi ba.
Okay.
Yanzu mun dan daga tafiyar ne, ina jin ni dai da barin garin nan kuma sai mun